Wa rahmatullahi ta'ala. Allah ne na kuma sake dawa. To gani ɗauke da wani aiki, ina ma abota neman mahaukatan kuɗi wanda suke burin samun kuɗi na fitar hankali. To yan uwa suna ta yi mana kiraye-kiraye akan aikin ƙaran kargo. To ga aikin ƙaran kargo na zo mana da shi. Amma wannan aiki na samun kuɗaɗe ne, kuɗi ma ba irin wanda ake kira kuɗi ba, na samun mahaukatan ƙazaman kuɗaɗe ne. Domin wallahi muna da wani aboki da ya aiwatar da wannan aiki, ya sai motoci a kwanakin nan gab da azumi na miliyan 25 biyar, sai da ya sai guda 12. Wannan aikin mujarrabin aiki ne, ƙaran kargon kawai ke da wahala. Mai son ɗaukaka ya hora darare. Wannan kuma takarda za mu sake ta ne billahi domin Allah, domin kuma albarkacin wannan wata mai alfarma. Amma idan wahalar da aka bi aka samu takardar nan ne, wallahi ba a sa ta a group. Ba zai taɓa yiwuwa a sa wannan takarda mai albarka a cikin group ba. To da farko idan mutum zai aiwatar da wannan aiki, zai rubuta wannan hatimi ƙafa ɗaya. Idan ya rubuta wannan hatimi ƙafa ɗaya, tsakiya zai sa miluniya, ba miliyon ba, ana sa miluniya. Ana sa miluniya a tsakiyar wannan hatimi. Idan kuma mutum bai sa miluniya ba, to abin da ake sa abu ƙaruna, baban ƙaruna ake sawa. Abu ƙaruna ko Abul ƙaruna, to shi ake sa a tsakiya, ba a sa almalu. Domin wani aiki ya girma maganar almalu, Abul ƙaruna ake sawa ko kuma miluniya. To idan mutum ya rubuta wannan a tsakiya, sai zai rubuta ajib ya ɗafara ya ilu ɗin nan, wal jinnu ɗafara ɗishu wa anta ɗafara ya ilu wa anta ɗafara ɗishu, ajib ya ajahaza fasa ya aja zahafashaya alaihi salamu wala sofa duka da buka fatar da shi ake rubuta kafa uku a ƙasan hatimin. Sai a samu ƙaran kargo, sai a jiƙa, sai a wanke rubutun da shi. Idan an wanke rubutun da shi, ranar Lahadi ake fara aikin. Sai mutum ya zo ya shiga wannan aiki na Lahadi, gashi nan a ƙasa. Idan ya wannan aikin, ranar Litinin da safe zai karanta ya jabara ya ilu, da daddare zai karanta ya marrata. Ranar Talata da safe mutum zai karanta ya shamsa ya ilu, da daddare zai karanta ya hamsa ya ilu, ya hamsa masa ya ilu. Ranar Laraba da safe mutum zai karanta ya mika ilu, da daddare mutum zai karanta ya burƙanu. Ranar Alhamis mutum da safe zai karanta ya sa'a ya ilu, da daddare zai karanta ya shamharushu. Ranar Juma'a da safe mutum zai karanta ya gane ya ilu, da daddare mutum zai karanta, da daddare zai karanta ya aba yaru. Ranar Talata, ai ranar Asabar mutum zai karanta ya shafa ya kashafa ya ilu, da daddare zai karanta ya maimuna. Kowanne ana karanta shi ne ƙafa 15 biyar, lazumin ba wani mai yawa ba ne ake karantawa. Idan mutum ya gama wannan aiki, sai ya samu kaza ya sadaka da ita, ko kuma ya dafa abinci ya sadaka da shi. Wallahi wannan sirrin mujarrabi ne na samun mahaukatan kuɗaɗe. Ana kuma jiƙa ƙaran kargon ne da shi ake wanke wannan rubutu. Kullum da mutum ya sha, sai ya tashi wannan lazimi mai albarka. Ga masu buƙatuwar ƙarin bayani ku kira mu a 081 300100609. Dan uwanku Alaramma ke magana daga Zaria, wanda kuka fi sani da Barista Maji Daɗin Rauhanai. Muna fatan da Allah wannan takarda a yi mana addu'a, domin sharaɗin karɓar ta sharaɗi ne na kuɗaɗe masu yawa. Amma muna fata da Allah a yi wa Annabi salati kuma a taya mu da addu'a. Kuma wannan sirri mujarrabi ne insha Allah.